Inganci da kuma armashi. To, yau dai kar in cika ku da surutu, abin da na zo mana da shi yau shine batu akan kishiya. Kishiya, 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 kishiya. Kowane gida yana fama da matsalan kishiyan nan, kuma kowace mace tana da wannan ɗarɗar ɗin da ɗari-ɗari a zuciyarta akan kishiya. Wai ma menene asalin sunan ita wannan kishiya, kuma menene asalin hujja ko amfanin yin kishiya, kuma menene yake kawo yin kishiyar ita kanta? Ba komai ne yake jawowa a yi wa mace kishiya ba kuma ta ɗauke ta a matsayin kishiya ba. Jahilan mace ita ke ɗaukan mace 'yar uwarta da suka auri miji ɗaya a matsayin kishiya. Idan ba jahila ba, an auro miki 'yar uwa ne fa, ba wai abokiyar gaba ba, kuma ba wai naman ki za ta na yanka tana dafawa ba. An kawo ta ne sabida ta rage miki wasu ayyuka. Za ku yi mamakin me isa na ce sabida kishiya ta rage maka wasu ayyukan. Ban ce fa kishiya 'yar aiki ba ce ba, kar ku yi tunani ina nufin 'yar aiki ce, a'a. Yanzu idan kuna gida ɗaya, zai yiwu ke kike shara, wanke-wanke almost 10 years, ko ma a ce irin 1 year, 2 years haka, tunda mazan yanzu zalamammu ne, kuma matan ma da laifinsu. Amma bara in fara baku wannan. Za ta zo kina sharan shekara ɗaya, kullum ke ce shara, ke ce wankin toilet, ke ce girki, ke ce kula da shimfiɗar mijinki. Amma duk inda aka ce an kawo miki abokiyar zama, idan yau ya shiga nan, gobe yana can kuma.